أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ci gaba da karatun wannan littafi na Izziya, wanda muna fatan Allah ya sa abin da za mu faɗa ya amfani mu, amfani wanda suka saurara. Idan kuskure ya faru cikin, muna fatan Allah shi ya fi muna, ya fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Yau za mu tayi shahi na 98, wato a sama a sidara ta uku, muna cikin bayanin mustahabban sallah. Mala ya ce wa mujafatur rajuli fi sujudi baina rukubatayhi, da nisantawa namiji ya nisanta tsakanin gwiwoyin shi lokacin da ya kawa su zai yi sujuda, ya dan nisanta su ga juna kan lambada su ga juna. Wa baina mirfaqaihi, haka nan mirafiqan shi ya nisanta su ga juna wajen bai da sashen jikin shi, kai da lambada gwiwoyin hannun shi ga cikin shi. Wa baina fakhidaihi, kuma ana son ya nisanta tsakanin cinyoyin shi, kada ya lambada cinyoyin shi ga juna. To dama in gwiwoyi sun lambadi juna sai cinyoyi su lambadi juna, idan gwiwoyi sun kaɗan jaye da juna cinyoyi ba za su lambari juna ba. Wata Kabiru inda shuru'i fi af'alis sala, sannan kabarbari ana yin su ne wajen shiga cikin ayyukan sallah. Ai kabbara ana yin ta tare da aikin sallah, illa fi takbiratul qiyami, sai dai wajen kabbara ta tsayuwa minisnataini, daga raka'a biyu. Idan mutum yayi raka'a biyu ya zama yayi tahiya, to in zai tashi bai tashi da kabbara, in shi malam mai Izziya. Fa innahu yukabbiruha, yana yin wannan kabbara ne ba da ma yastawi qa'iman, bayan ya miƙe tsaye. Mai Izziya ce mutum bai yin kabbara in yayi tahiya ta farko sai ya miƙe tsaye sannan yayi kabbara. Zai a wannan ban san dalilin shi ba, domin akwai hadisi wanda Abu Hurairah ya rawaito. A ƙarshen hadisin Abu Hurairah yana faɗin yadda manzon Allah yake sallah inda yake kabarbari. Abu Hurairah ce wa yukabbiru, manzo Allah yana yin kabbara hina yaqumu min as-sintaini, lokacin da yake tashi daga raka'a biyu ba'da julusi, bayan ya zamna. Yana yin kabbara ne hina yaqumu min as-sintaini, lokacin da yake tashi daga raka'a ta biyu ba'da julusi, bayan ya zamna, ba wai sai ya miƙe yi sujudar ba. Na'am, saboda haka a taƙaice kabbara da ake yi wajen ruku'i da wajen sujjada da wajen tashi duka ana yin ta ne tare da aiki. Na'am, kamar daga shi hadisi mun samu hadisi daga Abu Huraira. Na'am, wattawarruku, da zama wato fil julusaini, cikin zama biyun nan, abin da attawarruki mutum ya zamna ga duwan shi. Wa baina sajadataini, da tsakanin sujuda biyu mutum ya taso sai ya zamna ya kai ƙasa. Huwa an yufdiya bi warkihi al-aysari, shine mutum ya zamna da duwan shi na hauni, wato ya zan duwan shi na hauni ya kai ƙasa, ila al-ardi, zuwa ƙasa. An yufdiya bi warkihi al-aysari ila al-ardi, ya zuba wato duwan shi na hauni zuwa ƙasa, ya zan duwan shi na dama ya zamna ya kai ga ƙasa. Wa yukhrija rijlaihi jami'an, hitar da ƙawahun shi dukansu biyu min janibihil aimani, ta wajen sashen jikin shi na dama, ta wajen dama. Wayan su ba qadamahul yumna, ya kahe wato kanun faruttan shi na dama. Wa baɗin ibhamil yumna, cikin babban yatsa na dama ila arzi, zama ya kama ƙasa. Waya sunil yusra, ya juyar da ƙawashi ta hauni. Wa yudau kaffaihi ala fakhidhaihi, ya aza ainihin tahunan shi bisa ga cinyoyin shi lokacin da yake yin tahiya ko lokacin da ya taso zama na tsakanin sujuda da sujuda. Wata yamunu bis salamil mafrudi, da yin dama kaɗan da damantawa ga sallama ta farilla, li kulli musallin, ga kowane mai sallah, in zai yi sallama ya sallama ya yi dama da kanshi. Wa huwa shine an yushira bi ra'sihi, mutum yayi nuni da kanshi, qubalata wajhi, gaba gare shi, wa ya mana ya damanta biha da wannan sallama kalilan kaɗan, ya yi dama da kanshi kaɗan. Bi haisu tura sabhatu wajhihi, ta inda za a ga gehen huskan shi, kuncin shi na dama, in ya sallama nan sai na baya gare sun ga wato ɓangaren huskan shi na dama.
Yasa bahaisu, to bi ne wannan wasalin sama kuskure ne, bi haisu ta yanda. Wan nazaru ila mawdi'i sujudi, haka nan idan mutum na sallah to ya riƙa kallon inda yake yin sujuda fi qiyamihi, lokacin da yake tsaye ko ma lokacin da yi ruku'i, duka ya zama yana kallon inda zai yi sujuda, wannan yana taimaka mai ga natsuwa. Wa mubasharatul ardi, da runguman ƙasa, mutum ya dahi ƙasa, aw ma tumbituhu, ko abin da ƙasa ta tsirar kenan, ko bisa wani ciyawa ne ko bisa wani abu mutum zai yi sallah, ya zama dai ya dafa ƙasa, ya rungumi ƙasa, bilwashi da huskar shi, ya aza huskar shi, goshin shi zuwa hanci ga ƙasa, wal kaffain da tahunan shi ya dafa su ƙasa. Wal mashi ila salati, ana son mutum yayi tahiya zuwa sallah bi wa ƙarin da natsuwa, wa sakinatin da natsuwa, ya tahi da natsuwa, kada mutum yayi sauri, kada mutum yayi gudu zuwa wai don ya samu sallah, wannan na sa ya rasa sallah, yana son ya samu duka ya rasa duka. Saboda lokacin da mutum ya sheko zuwa wai zo ya samu raka'a ka ta gubje mai, ya sheko guda ne daga ce Allahu akbar ya dafa gwiwa, to ya bar kabbara harama da tsayuwa gare ta, wannan kabbara da yi wato ta ruku'i ce, yana son ya samu sallah duka ya rasa duka. Wal itidalu da daidai, wal itidalu sufufi da daidaita sahu, an so a daidaita sahu ya daidaitu, ka ai sallah warwace. Wa tarku tasmiyati fil farida, da barin cewa bismillah a cikin sallar farilla. Malam ya ce ba a cewa bismillah a cikin sallar farilla, wanda ko ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗan bismillah a cikin sallar farilla, yana faɗan a'udhu billahi ma. Manzon Allah bayan ya yi kabbara harama, wato ya yi du'a istifta, yana cewa a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi, amma a asirce, sannan ya fara karatu. Na'am, wannan kenan ana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, saboda Qur'ani ne mutum zai karanta, dan Allah da kanshi ya ce mutum yayi isti'aza in zai karanta alqur'ani. Na'am. Wa zikru ba'da salami, sannan an so mutum yayi zikiri bayan ba'da salami min salati, bayan ya sallama daga sallah, bil azkar al warida, da wato azkar wanda suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ka qira'ata ayatul kursi, kaman karatun ayatul kursi, wa tasbihi salasan wa salasina, da yin tasbihi 33, kam subhanallahi subhanallahi 33, wa tahmidi da kuma tahmidi shine alhamdulillah ko alhamdulillah walhamdulillah salasan wa salasina 33, wa takbiri da kabbara, wato kabarbari salasan wa salasina 33 kenan, Allahu akbar Allahu akbar ko wallahu akbar wallahu akbar shi ma 33. Wa khatamil mi'a, da sai mutum ya cika 100 bi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan shi aka so tasbihi, wato azkar da suka zo wato bayan sallah da wasunsu. Nan wannan fasali ya kare. Sai malai ya ce faslun yukrahu du'a ba'da takbiratul ihrami, an karhanta yin addu'a bayan an yi kabbara harrama, makaruhi ne mutum yayi addu'a in ji malam mai Izziya. A wafin ruku'i, haka nan wajen ruku'i an karanta mutum yayi addu'a. Wa fi tashahhud al-awwali, da cikin tahiya ta farko. Wa ta'awuzu wal basmala fil farida, da cewa a'udhu billahi da kuma cewa bismillah cikin sallar farilla. Wannan mun ambace shi baya, mun kawo hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi. Haka nan wannan addu'a da malai ya ce makaruhi ne bayan kabbara harrama kafin ayi karatu, shi ma manzon Allah yana yi, ban san dalilin da ya sa mai Izziya ya ce makaruhi ba ne. Wannan addu'a ita ce wato addu'a buɗin wato karatun sallah. Abu Huraira ya rawaito hadisi, Allah shi ƙara yarda da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza kabbara fi salati sakata hunayhatan, idan yayi kabbara sallah, kabbara shiga sallah, kabbara harama, sai yayi shiru wani ɗan lokaci qabla an yaqra, kahin yayi karatu. Fa qultu, manzon wato Abu Huraira ya ce sai na ce ya Rasulullah, bi abi anta wa ummi, ara'aita sukutaka bayna at-takbiri wal qira'a ma taqul? Yace uwata da ubana su zan fansa gare ka ya Rasulullah, shin ba ni labari, in bayan ka yi kabbara harama sai ka yi shu dan wani lokaci, shin menene kake cewa? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce aqulu, ina cewa Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghribi.
Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danasi, Allahumma ghsilni min khataayaya bil ma'i was-salji wal baradi. Yace wannan addu'a ita ce nake faɗa ba na yi kabbara harama kafin in fara karatu. Kenan wannan addu'a akwai ta wadda mai izi ya ce makaruhi ce, manzo Allah yana yin ta kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Na'am. Sannan da ya ce ba yin addu'a cikin ruku'i da kuma tahiya ta farko. Na'am, shi cikin ruku'i dai wato manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana faɗa a cikin wato a cikin sujuda da kuma wato cikin sujuda da ruku'i yana karanta wata addu'a, yana yin wani tasbihi, ya ce subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghafirli. Yana faɗin wannan tasbihi da wannan addu'a ta allahumma ghafirni cikin sujada da ruku'i. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghafirli. Na'am, allahumma ghafirli ko addu'a ce, Allah shi samu gani. Na'am. Sannan mala ya ce a wasujudu alal bisadi, san makaruhi ne mutum yayi sujuda akan shinhida wal mindili da wani kyalle ko mushuwari haka mutum ya aje shi domin ya aza goshin shi in zai yi sujuda, kila saboda zahir rana ko wani abu. Wa nahwihi da abin da ya kama da shi. Wa ala darafil kummi, haka nan mutum bai yin sujuda bisa ga gehen hannun rigan shi. Wal iltifatu li ghairi darura, haka nan mutum bai kamata yayi waya ba inda babu wata lalura. Wa tashbikul asabi, da sarka yan yatsu da juna, mutum ya sarka hannu yatsun shi farton shi cikin juna yana sallah. Wa farqa'atuha, da sa su ƙara, mutum ya riƙa matsan farton shi suna ƙara. Idan mutum ya matsi farton shi suna yin wani kut kut, to in mutum na sallah makaruhi ne yayi wannan. Wal habasu bi khatamihi, haka nan makaruhi ne mutum yayi na sallah ya riƙa wasa da zoben shi, bi ne yasa ba saboda wurin bugawa ne an kai kuskure an sa wasali sama, bi ne bi khatamihi, makaruhi ne mutum yayi wasa da zoben shi. Aw bi lihiyatihi, ko kuma mutum yayi wasa da gemen shi, yana jan gemen shi yana sallah, duka wannan makaruhi ne. Wa tagamidu basarihi, haka nan mutum ya rumce ganin shi, ya rumce idanun shi yana sallah, makaruhi ne. Wa raf'uhu ila sama, ko kuma mutum ya daga ganin shi zuwa sama yana kallon sama. Za ga wani in ya fara sallah kamar ana kaikan jiki ne, ya tadda kai ya dubi sama, ya yi hamma, ya kaikaici dama, ya kaikaici hauni. To wannan abubuwa in sun yawa suna ɓata sallah. Mutum ya yi hamma ha, ya waiwaya dama, ya waiwaya hauni, ya kaikaici jiki nan haka, ya koma na haka, ya kaikaici jiki. Kahin ya gama sallah yana hamma uku huɗu, shaidan na ta tsakara na yana rikita shi. Irin wannan yana ɓata sallah. Allah ya samu gane. Wa dhammul qadamaini, makaruhi ne mutum ya wato haɗa ƙawahun shi ga juna, ƙawahun shi lambada su ga juna yana sallah. Ana son mutum ya buɗe ƙawahun shi, kada buɗewan yayi yawa kuma kai lambada su ga juna. Wa wad'u yadi al khasirati, haka nan makaruhi ne mutum ya aza hannun shi bisa ga kuibin shi yana sallah. Wa tahdisun nafsi bi umurid dunya, haka nan wato maganar zuci ta dangane da al'amarin duniya, mutum na sallah yana tunanin al'amura na duniya, an karanta mai wannan. Mai alar ya ce wa man jala fikiruhu na ƙasa tawabuhu fi umuri duniya na ƙasa tawabuhu, wanda tunanin shi yayi yawo cikin al'amuran duniya, ladar shi ta sallah ta rage. Wa hamlu shay'in bi kummin, hakan ɗaukan wani abu ga hannun riga, aw famin ko ga baki, makaruhi ne. Wassalatu bi tariqi man yamurru bayna yadayhi, da sallah ga hanyar wanda ke wucewa gaban shi. Mutum na sallah sai ya zo wato idan ya bar wuri inda wani ke iya wucewa gaba gare shi, ya kamata mutum ya mace, ko da cikin masallaci ne ka sa gimshiki gaba gare ka, ya zama ka zo kusa ga gimshikin wani bai zai bi tsakaninka da shi ba. In ka bar hanya inda ake bi makaruhi ne, don tana yiwa wani ya zo ya bi. Wa qatrul burgusi, haka nan kashe kuɗin cizo ga zunzumi kenan, wal qamla da ƙeya fil masjid a cikin masallaci. Ko da mutum baya sallah makaruhi ne ya kashe kwari cikin masallaci. Nan wannan fasali ya kare. Sai malai ya ce faslun, wannan fasali ya zo yi mana bayanin cewa tabdulu salatu bi tarki shartin min shara'itiha, sallah tana ɓaci da barin wani shar'i daga cikin sharuɗanta, ma alqudrati alaihi, tare da ikon yin wannan shar'i sai ko mutum ya bar shi. Wa bi tarkil Wato takbiratul ihram. Sannan sallah tana ɓaci idan an bar kabbar harama, kamar yadda na faɗa da mutum ya zo yana son ya samu sallah duka, sai ya fara ya yi kabbara ya duka ba tare da kabbara harama ba. Awun niyya, ko kuma mutum ya shiga sallah ba tare da niyya ba. Aw gairihi ma, ko wani su, min arkani, daga cikin rukunan sallah. Wa bi tarki sunnatin wahida, haka nan sallah tana ɓaci an bar sunna guda amdan da gangan, ala adal qawlaini, bisa ga ɗayan zantukka guda biyu. Wa bil kalami, sallah tana ɓaci da magana li gairi islaya, wanda ba na gyaranta ba. Wa bil fi'lil kasiri, sallah tana ɓaci da ayyuka masu yawa, min gairi jinsi sala, aikin da ba irin sallar ba. Kalmashir kasiri, kamar tahiya mai yawa, mutum na sallah yayi tahiya mai yawa. Bi khilafil qalili jiddan, banda tahiya kaɗan ƙwarai. Kalmashi li suturatin, kamar tahiya domin mutum ya gurgusa kusa ga sitira. Aw furjatin, ko mutum ya ga wata kafa ga sahun gaba ya tahiya ya zo ya cike ta. Wal gamzati, haka nan kibce, harara da ido, nuni da ido shine gamza, makaruhi ne. Wato gamza in nan nuni da ido shina da yan uwan shi gamsu da hamzu da lamzu. Gamzu nuni da ido, hamzu nuni da baki, lamzu nuni da hannu, duka an hiyin su wajen kwarmato, kuma sun zo cikin Alkur'ani. Su wa'ancan sun zo wuri guda, wailul likulli humazatin lumaza. Shi kuma wanga, shi kuma gamzu ya zo shi ma cikin Qur'ani, wa idza marru bihim yatagamazuna. Nuni da ido, al-ishara bil aini shine gamzu. To idan ana sallah mutum yayi shi kila don ya gwada wani akwai wani wuri, akwai wuri gaba, to wannan bai bata sallah in ba ya zama na kwarmato kuma yayi yawa ba, shine gamzu. Wa haqqul jasadi, haka nan kaikan jiki, sallah ba ta ɓaci da shi in bai yawa ba, in yayi yawa yana iya bata sallah. Wal akalu wash shurbu mubtilun mutlaqan, ci da sha shina bata sallah sake ba kaidi. Na'am, nan za mu dakata, lokaci yayi. Muna fatan Allah ya sa abin da muka fara ya amfani mu amfani wa suka saurara.